Wasu ƙasashen Afirka sun fara ɗaukar matakai na rage dogaro da tallafin da suke samu daga ƙasar Amurka bayan da sabon shugaban Amurka Donald Trump ya fara ɗaukar matakan rusa hukumar USAID, wadda ita ce hukumar gwamnatin Amurka da ke kula da ayyukan bayar da tallafi ga ƙasashen duniya. Shugaba Trump ya shaida wa manema labarai cewa matakin soke hukumar mataki ne da ya kamata a ɗauke shi tuntuni. Fiye da shekaru 60 da suka wuce ne tsohon shugaban Amurka John F. Kennedy ya kafa hukumar ta USAID lokacin ana tsakiyar yaƙin cacar baki tsakanin Amurka da Tarayyar Soviet. USAID tana gudanar da ayyukan jin ƙai da ilimi da kiwon lafiya da kuma ci gaban al'umma a ƙasashe 120. Wannan matakin da Trump ya ɗauka ya sa an dakatar da duka aikace-aikacen hukumar a Amurka da sauran ƙasashen duniya, kuma an katse shafinta na intanet. Cikin aikace-aikacen da hakan ya shafa har da shirin USAID na yaƙi da cutar HIV/AIDS mai suna PEPFAR, wanda shugaba George W. Bush ya ƙirƙiro, shirin da ya sanadin ceto rayuka fiye da mutum miliyan 20 a nahiyar Afirka da sauran sassan duniya. Jim kaɗan bayan ɗaukar matakin na shugaba Trump, sai ƙasashe kamar Najeriya suka fara ɗaukar matakai na kaucewa tasirin dakatar da hukumar ta USAID, musamman ta fuskar kiwon lafiya. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya tattauna da ministocinsa kan yadda za a magance matsalar da ƙasar za ta iya fuskanta a yaƙi da HIV da tarin TB da kuma malaria yayin zaman majalisar zartarwarsa ranar Litinin. Sannan shugaban ya kafa wani kwamiti na musamman wanda zai samar da tsare-tsaren da za a bi wajen cike giɓin da za a samu ta fuskar kuɗi bayan dakatar da aikace-aikacen USAID a Najeriya. Kazalika, Majalisar Zartarwar ta Najeriya ta amince da samar da wani asusun gaggawa inda za ta ware naira biliyan 4 da miliyan 800 da za a sayo magungunan cutar HIV da su. Ministan Lafiya na ƙasar Dr. Muhammad Ali Pate ya ce an ware kuɗin ne domin kada a samu tsaiko wajen kula da masu cutar HIV a ƙasar, yayin da ake neman hanyoyin ɗorewar shirye-shiryen kiwon lafiya da soke hukumar USAID za su shafa. Amurka ce ƙasa da ta fi kowace ƙasa kashe kuɗi wajen ayyukan jin ƙai a duniya, abin da ya sa wasu masana suke ganin hakan ya ba ta ƙarfin faɗa a ji da kuma samun goyon baya tsakanin ƙasashen duniya. Sannan akwai masu ganin matakin da shugaba Trump ya ɗauka na soke hukumar irin su USAID zai sa Amurka ta rage kashe biliyoyin daloli, yayin da kuma a ɗaya ɓangaren zai rage mata ƙima da ƙarfin faɗa a ji. Kuma hakan zai bar wani wagegen gibi wanda Amurka ba za ta so ƙasashe manya kamar Rasha da China waɗanda take wa kallon abokan gaba su cike shi ba.
Assalamu alaikum jama'a, ga labarai. To aka ce fa kamfanin nan na macuta na ƙasar Faransa Orano kenan, wanda suka yi fiye da rabin ƙarni suna kwasa uranium kinmu a banza, wanda suka biyar mu, suka cuce mu, suka mai da ƙasar mu baya, su suka ƙara kai ƙara, suka ce ba su yarda ba. Suka ce ba su yarda ba, wanga iko da ya zo na CNSP ya hana ruwa gudu, an hana kasuwanci tayya, suka ce entreprise gashi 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 fa abin da suka ce. Sun sa ƙara, mahaukata ba san me suke ciki ba, hankalin su ya tashi, an hana su fita da uranium. Me ya faru? Sanin kowa ne dai tunda aka yi wanga juyin mulki, gwamnatin CNSP suka dakatar da komi, komi baya fita. To wani arziki na ƙasa aka ce sai an ƙara diba yarjejeniyar da addakwai a gani wannan yarjejeniya wai tana gara ƙasar Nijar ko ba ta gara ƙasar Nijar. To yanzu da aka liƙe aka ce komai baya fita, can Somaïr kin akwai stock na Iranat kin, aka ce ya kai wajen 1300 ton da addakwai na Iranat concentrate kin wannan da aka ce darajar shi ta kai wajen 250 millions d'euros. In a ce a fassara kuɗin an sifa ya tashi 1 miliyar 69 mil, ya tashi 1 miliyar 63 mil 989 miliyon 250 mil. Ku diba fa ku gani fa. To shine ya tada ma kamfanin Orano kin tashin hankali. Hankalinsu ya tashi, sun ƙara kai ƙara kuma yanzu sun ƙara kai wata ƙara kuma. Eh, ƙara bisa ƙara ce suka kai arbitrage. Me suka ce cikin ƙara? Suka ce tun da aka yi wanga juyin mulki, gwamnatin ga ta CNSP sun dakatar da harkoki, kasuwanci baya tayya. Sun kawo wurin sai yarjejeniya sun zo sun sa yanzu gashi kamfanin Somaïr kin ma ya tai baya, al'amura ba kamar da ba, activity sun tsaya. Suka ce eh, kuma cikin yarjejeniya na takardu da addakwai ba haka abin yake ba. Suka ce ba haka contract ya kamata ba. Da Allah ku diba hauka. Ku zo kuna cucan mu, kuna kwasan uranium mu haka, kuna taya da shi kyauta, kuna ci.
Wanga uranium in suna fidda shi ba a ma sani. Sai su fidda su ku tace shi ku daidaita shi, mu ku bar mana salte da dattikin, ku ku kwashi mai kyawun ku kai. In kun ji ana daga buhu sai tukunya shine, in sun kwasa sun kai ko sai dai a zuba cikin bato a tai da shi. Mu sun bar mu da cuta, sun bar mu da radiation, sun bar mu da bacin waje. To shine fa gwamnatin CNSP ta ce wannan abin ya ita. Eh, mutane suna ma Allah wade da wannan magana da tsofin shugaban ƙasa yi Muhammadu Bazoum da ya ce wanga uranium kin mu baya da kima komi. Ƙasar Faransa ma sai par charité ya yi turanci, ya ce kamar cikin tausayi ne, kamar tana sayan shi ne ko dan a ce dai ta siyi wajen, amma ga idonta ƙasar Faransa ko bata siye shi baya komi. To yanzu gashi ita wagga ƙasar Faransa tana bori, tana hawa, tana sabka, tana tabarmar kunya, tana ta naɗe ta da hauka, tana kai ƙara wadda kai ma baya ɗaukar ta. Gashi in baya da daraja ta kawo tana kai irin waran ga ƙara da ki, tana kai irin waran ga ƙara da ki bisa wanga harkar uranium kin ga. To wallahi mutane su sani, gwamnatin CNSP wallahi suna aiki bisa kan waran ga al'amura na arziki na ƙasa. Tunda fa ba yiwuwa wanga uranium ƙasashe daban-daban ana saida shi kilo ya kai wajen jikka 100, jikka 140 da wani abu, mu ki zo kina sayan shi jikka 3 ko jikka 4, ku diba hauka. Da yanzu an daidaita, da in ana fita da talmomi masu fita da uranium fa ko dodowa ma ba ai ke dai fita ko ake da shi a kwashi SC fa a bamu shi ma ina ake ganin su. To fa shine fa aka daidaita, su ba su yarda ba, su an cuce su. Ana gai kun san shi ɗan Nijar iya da wani abu, ɗan Nijar abu in ba ya ji daɗin shi ba to ba ya sanin amfanin shi. Petrol mun san amfanin shi, ana saida mana cikin station, ana abubuwa da shi. To shi uranium ba mu san menene ba mu daɗin shi abu mu sani ba, alhali kuma shine madugu uban tayya. In kun ji ana tayya ana gai uranium kin ga inda a ce muna da central nuclear ta wuta wannan mai bada kura gagga gashi na an yi shi, wata ya mutu kana a ce gidanka ma ko kana da climatiseur ko biyu, kaga ya wata ya mutu an kama jikka 3, jikka 6 ko jikka 7 facture kin wuta. Wallahi da mutane ba su yarda wanga uranium kin a tai da shi ko ina. Ba yiwuwa ne a ce duk ƙasar da take da uranium tana cikin wahala sai tamu. To fa shine fa sojan ga suka yi tsaye tsayin daka suka ce fa wannan yarjejeniya a watse ta, ba yiwuwa, ya kamata 'yan Nijar su ci amfanin shi. In kun nuro ta yi Salima ta yi wani rahoto bisa wanga uranium, aka ce tun lokacin kakanninmu ne, tun lokacin me ake cewa su lokacin su Jori da General de Gaulle na ƙasar Faransa aka yi wurin sayar yarjejeniya wanda ita ce ake ta aiki ita tun 1961 da ake ta aiki da wannan yarjejeniya, har yanzu ba su watse ba. Sai wanga gwamnati da CNSP da ya zo ya watse shi. Ƙasar Faransa hankalinta ya tashi, hauka cike zangai ce, wagga hauka ce. Can sun san tattalin arzikin ya kare. Tun da da wutar uranium kinmu ne izinoni da kamfanuka da dama na ƙasar Faransa suke aiki. To yanzu babu wuta. Tun da an ce bambancin ƙauye da birni wuta. To kun gani jama'a ga yadda ake ciki. Kuma insha Allah ba su samun nasara, tunda dai wanga uranium dai a cikin ƙasar Nijar yake ba a ƙasar Faransa ba. Ba ƙara ba ko alo alo ta sa wannan fa baya fufta fa. Su sani fa doka ce an sa an yi revision tun wata accord. In kin yarda ki zo a yi da ki, in biki yarda ki tattara ina ki ina ki kitai. Da yawa suna nan suna jira. Wallahi jama'a, dan shine kun gani aka ce gobe insha Allah akwai wata fita da za a yi Mali, Nijar da Burkina, duk ƙasashen duk capital kin za a fitowa a yi manifeste a gwada ana tare da wanga, suna tare da wanga iko na IAS, tunda wanga iko mu riƙe shi da kyau insha Allah wanga canji na nan, al'amura insha Allah sakiya za su yi, tunda abin da gare mu kowa sai ya zo ya nemo shi, yau ina za a samu shi. Har ƙarya aka yi gashi nan yanzu da rahoto ya fito har Canada da ake cewa ashe Canada ina ta gan shi uranium kin Canada, aka ce tun namu ne ake aiki da shi, uranium kin mu fita ne yake, ba a san ton nawa ake fidda ba shekara. Sai yanzu da CNSP suka liƙe aka ga yanzu gashi nan uranium baya nan ga yawo a kasuwar duniya, aka ga yanzu gashi nan uranium kin kuɗin shi na ta hawa, a rasa yadda al'amarin yake cika, ashe namu ne kuma namun shine mai kyau. Kenan jama'a makama. To jama'a, na ida wanga shiri na Allah subhanahu kwanci hankali a wanga ƙasa tamu. Kuma kowa ya gani abin da ke faruwa a ƙasar Cote d'Ivoire. 'Yan Nijar aka ce 'yan bara ne sun kai wajen su san Venticat, aka ce za a maido su nan gaba ya komi, a maido su 'yan ƙasanmu ne. Halin babu ke kawo to wani abu. Mu dai fatar da muke Allah ka mana canji a rayuwarmu. Wanga arziki da gare mu Allah ta a fiddo shi a amfanin 'Yan ƙasar Nijar, talaka Nijar su ji daɗi, kiman mu ta dawo. Ba an kalle mu a ce 'yan Nijar mu 'yan bara ba ne, a'a, mu wuce mu 'yan bara 'yan Nijar. Matsayin mu da kiman mu ta wuce na, amma yanayi ne na rayuwa, insha Allah shi ma sakiya za a yi. Allah sauko mu kwanci hankali a wani ƙasa tamu. Ta wani wanda yake da mugun nufi ko mugun aniya ba so ga ƙasa tamu, Allah kai ba shi nasara. Wurin ga ƙasashe namu uku, Nijar, Mali da Burkina, Allah sauko mu kwanci hankali a ciki. Allah nisanta mu da fitina da wani tashin hankali ta Allah ya nisanta da mu. Wanga azumi da yake shirin zawa da za ya zawa, Allah sa ya zo mana da albarka. Mu ci gaba da addu'a, Allah ka mana buɗi, Allah ka mana canji, sauƙi ya zo, komai yayi arha, mutane su ma talaka su ji daɗi. Talakan Nijar bai taɓa jin daɗi ba, ina taɓa jin daɗi. Allah muna roƙonka a ce talaka gashi ya ji daɗi, talaka ko na ƙauye a ce ya tsaye da buhun shinkafa a cikin bukkar shi. Allah gwada mana irin wannan abubuwa sun zo, shine ake fata cimaka ta yi arha, mutane su daina fita suna taya wani waje ana kaskantar da su. To jama'a, sai an jima.
Assalamu alaikum. Idan ka ji daɗin wannan shiri, kada ka manta ka danna subscribe ga yana ƙasan wannan bidiyo da like da sharing domin su ma sauran 'yan uwa su samu su amfana. Eh, a yi kallo lafiya.
Da alamu saura kaɗan a samu sauƙin mega a cikin Nijar. A cikin wani entretien da aka yi tare da Ministre de Communication na ƙasar Nijar a cikin tashar RTN, ya ba da wani bayani wanda ya burge ni sosai. Ya ce a hali yanzu ana nan ana gina wani data center a cikin Nijar, ta yadda kenan za a yi stocking données a cikin Nijar ne, ba ma sai an kai su can wata ƙasa ba. Data center a Faransai na nufin base de données, wanda kowace ƙasa a duniya tana da irin wannan base de données, sai inda kawai ba ta da shi ne a cikin ƙasarta, cikin wata ƙasa ce take zuba wannan données na mutanen ƙasarta. To sai kasance a hali yanzu ana nan ana gina wannan data center a cikin Niger. Sannan ba iya nan kawai ba, kuma ya kasance ana saka cable waɗanda ke ba da damar samun intanet mai ƙarfi a cikin Niger. Dama duk ƙasashen da su sun kasance suna alaƙa ne da teku, to ana saka musu waɗannan cable ne da ake kira cable sous-marin a cikin teku, ta yadda su za su samu intanet mai ƙarfi kuma mai inganci. To sai kasance Niger ita ko bata da teku. Saboda haka ya za a yi? Sai kasance yanzu ana saka waɗannan cable ne a cikin ƙasa ta ko'ina, ta yadda intanet za ta kasance ne mai inganci, sannan za ta kasance mai sauƙi, sannan kuma ta yadda wannan data center da ake kan yanzu a cikin Nijar ya kasance na fonctionner da kyau. An ce projet din za a iya gama shi nan September na wannan shekara da muke ciki. Ana gama wannan projet, da alamu za a samu sauƙi cikin abubuwan da suka danganci informatique a cikin Nijar.
An ƙirƙiri mota ta farko a duniya da bata buƙatar komai domin aiki, kuma a nahiyar Afirka. Wani mutum mai suna Maxwell Chikumbutso a ƙasar Zimbabwe ya ƙirarin ƙirƙirar mota ta farko a duniya da bata buƙatar kowane irin makamashi don aiki, face wani abu da ake kira da radio waves a turanci, wanda shi kuma ba shi da iyaka. Ban sanya ake kiran radio waves da Hausa ba, idan kun sani ku rubuta mana a ƙasan comment section. Baka buƙatar kowane irin mai ko caji domin amfani da wannan mota, domin ta ko'ina a faɗin duniya akwai radio waves mara adadi, saboda ana samun shi ne a cikin iska, rana da tsawa. Motocin da muke da su yanzu a duniya kala uku ne: waɗanda ake sa man fetur, da waɗanda ake sa gas, da waɗanda ake wa caji da wutar lantarki. In mai ya ƙare sai ka tsaya ka siya, in caji ya ƙare a motar ka sai ka tsaya ka yi. Ita kuma wannan mota, in dai iska na hurawa, rana na ƙwalla, ana buga tsawa, baka da matsala. Maxwell ya yi kirarin cewa ya iya kirkirar wannan mota ne ta hanyar amfani da wata na'ura da ke tace rediyo ɗin zuwa lantarki daidai da wanda motar ke buƙata domin aiki. Wannan mutumin da ya kasance mai basira a duniyar fasaha da kere-kere, ya kirkiri abubuwa da dama a baya da ba a taɓa ganin irinsu ba a duniya, kamar jirgin sama mai sauka angulu da ke amfani da kowane irin mai, janareto da ke amfani da wannan rediyo ɗin da dai ire-iren su. Kuma saboda tsabar basirar da Allah ya ba wannan mutum, ya ƙoƙarin kashe shi akai a baya ta hanyar bashi guba, amma Allah ya tsallakar da shi. Wani abun mamaki guda dangane da shi shine yana ɗan shekara 14 ya aje karatu.